Barka da zuwa wannan channel namu mai albarka. Idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, kada ka manta da danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like. A yau muna ɗauke ne da tarihin babban mawaƙin nan, wato Umar M. Sharif. Umar Muhammad Sharif yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙan Hausa masu hazaƙa kuma shahararru a wannan lokaci. Sharif ba mawaƙi ne kawai ba, Sharif yana ɗan kasuwanci a fagen wasa, yana kuma da kyaututtuka lambar yabo masu yawa a fagen shiri. An haifi Umar M. Sharif ne a shekarar 1987, ya kuma yi karatun firamare a makarantar su ta ƙauyensu ta garin Rigasa da ke jihar Kaduna. Umar ya bayyana da cewa ya kasance ɗalibi ne mai muhimmanci, kuma tun lokacin yana makarantar firamare abin da ya sa shi cikin rera waƙa shi ne abin da ya faru tsakanin shi da ƙaunarsa na farko, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai. Yana cewa, a da ni ɗalibi ne na ƙwaran gaske, kuma tun a bayan lokacin da nake makarantar sakandare ni musulmi ne na gaske. Yadda Umar M. Sharif ya shiga fagen waƙa. Umar M. Sharif ya bayyana wa manema labarai yayin ganawarsu da cewa lallai ya shiga fagen waƙa ne sakamakon wata abun da ya shiga tsakaninsu da ƙaunar shi, yarinyar da yake soyayya da ita tun a da. Ya bayyana kamar haka. A wata rana haka lokacin da nake ɗan matashina, akwai wata kyakkyawar yarinya a ƙauyenmu wacce nake so da gaske sosai da sosai, amma da rashin ƙwarewata a soyayya da kuma rashin gogewa, na kasa zuwa na fuskance ta na faɗa mata cewa ina son ta. Kunya ta cika ni da gaske sosai da sosai, na kasa bayyana mata soyayyata. Bayan da na gaya wa abokan arziki, sai suka shawarce ni da in sa har ƙofar gidansu. Duk lokacin da na isa ƙofar gidansu sai na ƙwanƙwasa, na ce ta fito tukunna, daga ta fito sai na je na laɓe na ɓuya na rinƙa leƙenta. Na kasa fuskantar ta ido da ido, ita kuma idan ta fito sai ta juya hagu da dama, idan kuma ba ta ga mai kiranta ba sai ta koma cikin gida. Lokacin ni kuma ina ɓoye ina leƙenta. Na yi hakan har sau uku. A karo na uku, a rana ta uku karam, sai na ƙudurci cewa yau lalle dole in dai na je, ko da ta zo ba zan gudu ba, sai na tsaya mun tattauna tsakanina ni da ita. Amma abin takaici a gare ni, yarinyar ta ƙi fitowa a ranar. Wannan zafin ƙwarai da gaske na ji shi sosai da sosai. Ganin hakan sai na kafa waƙe-waƙe don lafar da zuciyana, na kuma kama hanyar gidanmu. A duk lokacin da na tuna al'amarin sai in kafa bakina a waƙe-waƙe. Na ci gaba da hakan har sai da wani yayana da ke zaman mawaƙi ya ji ni, da kuma ya gane da zaƙin muryana da ƙwarewana, sai ya dinga ba ni shawarwari akan yadda zan rinƙa ƙara ƙwarewa da waƙe-waƙe. Bayan 'yan lokuta kuma sai ya tallafa mini ga yin rikodin ɗin waƙana na farko a lokacin. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihi na Umar M. Sharif a ganawar da ya yi da manema labarai a kwanakin bayan nan. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe, kana ku danna mana alamar liking idan wannan audio namu ya burge ku. Mun gode da ziyartar wannan channel namu mai albarka.